Harijar Yarinya kashi na 26.
Ɓangaren Salma kuwa sun kammala sha'ani, wanka ta yi ta shiga kicin tana aiki, ta ji an rungume ta ta baya tare da saka fuska a gefen wuyanta yana goga mata gemunsa. Murmushi ta yi tana faɗin, "Barka da safiya, honey." Murmushi ya ce, "Ban ji me kika faɗi ba." Kunya ce ta kama ta, ta saka dariya, cakulkule yake mata. Da ƙyar ta kwaci kanta ta ci gaba da aikin. Ya zauna yana kallon ta har ta kammala. Ya wanke duk abin da ta ɓata, ya ɗauke ta zuwa bathroom, tare suka yi wanka. Ko da ta duba har ya shirya Azan. Ƙananun kaya ta saka musu masu kyau da tsada, sai ƙamshi take. Suka yi breakfast suka fito falon ƙasa suka baje. Suna bajewa falo, Salma na shiga jikinsa tana game a waya, ce, "Babyn Ummi, yau ba za ki je school ba ne?" Ta ce, "Eh, sai gobe, yau ba mu da aji ne." "Okay kawai," ya faɗi ya ci gaba da wasa da sumar kanta. Azan ya soma rigima, ya ɗauke sa suka fita, ita kuma bacci ya awon gaba da ita har aka yi sallar azahar bata farka ba. Ko da ya shigo Azan na kukan yunwa, gefenta ya zauna tare da janye mata riga ya kafa Azan ya kama yana sha a hankali ta buɗe idonta. Ganinsa zaune ya riƙe wa Azan nono yana sha, ya saki baki yana murmushi ce, "Ko sallah baki ba gashi yunwa yake ji fa." Ware manyan idanunta ta yi tana faɗin, "Ƙarfe nawa ne?" Tare da tashi zaune ta gyara Azan. Wayarsa ya nuna mata 2:30. Tana kammala shayar da Azan ta ajiye shi za ta tashi, ya ce, "Ni fa ba a san min in sha ba." Juyar da kai ta yi tana dariya ta ce, "Za a baka amma ba yanzu ba. Sai an jima," ta faɗi tana shigewa bathroom ɗin da ke falon. Ta yi alola ta fito, dogon hijabi ta saka ta yi sallah. Tana kammalawa suka hau sama, kicin ta shiga ta haɗa musu abin da za su ci. Bayan sun kammala ya ce ta shirya su fita. Ai kuwa ta saka riga da siket ɗin atamfa, sun mata kyau sosai, ta yafa mayafi, ta ɗauko jaka da takalmi masu tsini, ta karɓi Azan ta sauya masa kaya. Sajad ma ya shirya suka fito gwanin sha'awa. Bodyguard ɗinsa suka taso ya dakatar da su, da kansa zai ja mota. Yawo suka yi sosai har gurin hutawa suka je. Sun sha ice cream, sai gab da magariba suka dawo. Ya wuce masallaci, daga nan gidan Ummi zai wuce, ita kuma sallah ta yi ta shiga kicin ta ɗaura musu girki. Kuskus ta yi musu da miyan hanta da su karas. Ta yi sallar isha'i ta shirya, bayan ta shayar da Azan ta saka shi a gadonsa. Ta yi kyau sosai. Knocking ta ji ana yi. Dubawa ta yi, Nihal ta gani tsaye. Buɗewa ta yi ta ƙare mata kallo, kawar da kai ta yi ta ce, "Ina jin ki, lafiya dai ko?" Nihal ta ce, "Sorry, ba rigima ta kawo ni ba. Na zo mu yi magana ne kuma na baki haƙuri." Salma ta ce, "Haƙuri akan me kenan?" Nihal ta ce, "Mu zauna ki ji ko ma menene." Ba ta hanya ta yi ta shiga ciki, zama ta yi Salma ta zauna tana jiran ta ji abin da Nihal za ta faɗi. Kallon Salma ta yi ta ce, "Da farko dai ina mai baki haƙuri akan abin da ya faru rana ta farko da muka haɗu da juna. Wallahi Farida ce ta turo mu lokacin da muka buƙaci abinci, shine ta sanar da ni ke 'yar aiki ce, duk abin da muke so ki za ki mana. Me muke magana za ki dafa mana, saboda Sajad bai sanar da ni matansa biyu ba, ni ce ta uku. Mun jima muna soyayya da shi, kwatsam na ji aurensa da Yusra, daga baya na ji ana case ɗin an kashe ta, to sai daga baya na fahimci rigima ce take son haɗa mu saboda ba ta shiri da ke, sai daga baya na fahimta da na ga ta ɗaura bidiyo da ta yi mana kina duka na ke da ƙawarki, shine na zo na baki haƙuri ko gaisa mu dinga yi. Zaman gaba ba shi da kyau." Ajiyar zuciya Salma ta sauke ta ce, "Shikenan, ya wuce, na gode, za mu dinga gaisa ɗin." Godiya Nihal ta yi mata ta fita, ranta fes, ta san abin da ta shirya zai tafi yadda take so. Sajad ne ya haɗu da ita, "Masoyi, asuba ta gari." Murmushi ya sakar mata ba tare da yi magana ba. Ta wuce shi, shi kuma ya shige yana mamakin me ta zo yi gurin Salma wacce ya san rigima suke da juna. Yana shiga falon ƙamshi ya daki hancinsa sai ya lumshe idanu. Murmushi ta sakar masa tana rungumarsa tana, "Oyoyo dear." Kiss ya kai mata goshi yana kallon yadda ta sha ado ta yi kyau sosai. "Masha Allah," ya furta yana shafo na shanunta da suka fito wajen riga suna masa gwalo. Sakar mai nishi ta yi a kunne sai da tsigar jikinsa ta tashi da jin yadda ta riƙe sa. Jikinsa na rawa, cikin dabara ta zame jikinta tana faɗin, "Dear, mu je kai wanka mu ci abinci." Ya ce, "Sai na ci abinci zan yi wanka, ki bani madarar da kika yi min alƙawari." Ware lulu eyes ɗinta ta yi tana zuba mai wani rikitaccen kallo ta ce, "Madara kuma, honey?" Ya ce, "Eh mana, kin baiwa yaronki amma ni baki bani ba, kika ce sai dare." "Oh sorry, na manta. Ko me kake so zan baka, mu je." Wurin cin abinci suka nufa, ya ci sosai saboda girkin ya mai daɗi. Ruwan wanka ta haɗa mai ya shiga, ita kuma ta sauya kayanta zuwa na bacci, riga ce iya cinya tana da buɗaɗɗen gaba, ta shafa jikinta da turare, ta ɗauki Azan a bed ɗinsa ta saka shi. Ta zauna zaman jiran fitowarsa, wani mayen kallo yake binta da shi kamar yau ya fara ganin ta. Faka-faka ya shirya ya kashe hasken ɗakin ya yo kanta, runguma juna suka yi soma sakar mata da zazzafan kiss tana mayar masa da martani. Nan fa suka shiga rikita juna da salo mai wuyar mantawa da tsayawa a rai. Haka suka raya daren da soyayya, sai wata kulawa yake baiwa Salma kamar ba shi ba.
Washe gari da safe da kansa ya kai ta school ya wuce kamfani. Ita kuma Farida ta kasa samun natsuwa ganin yadda Sajjad ya maida hankali gurin Salma, dan yanzu ta fahimci in dai kwanan Salma ne idan ya shiga ba ta samun lokacinsa, sai dai fa idan ya dawo hannunta ko na Nihal. Abin na ci mata tuwo a ƙwarya. Salma kuwa tana dawowa school za ta shiga part ɗinta. Farida ta sha gabanta cike da masifa ta ce, "Ke Salma, bari ki ji in gaya miki, wallahi bokan ki yi kaɗan ya shiga tsakanina da mijina. Tun wuri ki je ki warware abin da kika yi Sajjad kafin in ɗauki matakin da ya dace da ke. Dan zaki da na sani wallahi." Dariya Salma ta ce, "Idan kin fasa ɗaukar mataki to ke shegiya ce ba 'yar halak ba. Banda jahilci da rashin ilimi irin naki, ai mata masu capacity ba su zuwa gurin boka ko malamai. Aiki suke da baiwar da Allah ya ba su. Ko da yake ba zan ga laifinki ba, gado kika yi gurin uwarki da har yanzu bata daina yawon bin malamai ba. Rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya ce." Ɗaga hannu tai za ta mari Salma, cikin zafin nama ta riƙe mata hannu ta ce, "Ke jaka, ki shiga hankalinki fa, saboda na fi ƙarfin wannan ƙazamin hannun naki ya taɓa min jiki. Ki shiga taitayinki dan za ki iya rasa hannunki." Wani mugun kallo ta watsawa Salma kannan ta ce, "Za ki bayani yarinya, ai gwara ni, amma ke fa na san komi. Ke kika kashe Yusra saboda ki auri Sajjad, saboda ki samu damar riƙon Azan ki ci dukiya. To ki jira ki ga yadda alƙali zai yanke miki hukuncin kisa ta hanyar rataya." Salma kuwa ganin za ta ɓata mata lokaci ta tura ta gefe ta shiga ciki tare da saka ki. Farida kuwa faɗuwa ta tana ƙara, mara ta ce ta ƙulle, sai ga jini ya soma zuba. Ta dafa cikinta tana sakin kuka daidai lokacin da Sajjad ya shigo gidan. Da sauri ya ƙarasa inda take. Ganinta cikin jini ya ɗauke ta zuwa mota, hospital suka wuce aka shigar da ita ciki. Kusan awa ɗaya doctor ya fito ya ce Sajjad ya same sa a office ɗinsa. Bayan sa ya bi, doctor ya sanar da shi cikin da ke jikinta ya zube, sun yi mata wankin ciki. Saboda abin ya fara girma sai zuwa gobe za su sallame ta, tana buƙatar hutawa. Sajjad ya ce me ya kawo mata zubar cikin? Doctor ya ce sun yi bincike babu abin da suka gani, Allah ne ya kawo. Haka ya fita yana tunanin cikin Fadila ya kai wata nawa da za a ce abin ya soma girma. A nashi littafin cikin bai fi wata 2 ba. Haka yake ta zancen zuci har ya shiga room ɗin da take kwance tana bacci ya fita. Gida ya koma, part ɗin Nihal ya shiga, bata nan ta fita. Wanka ya je duba Azan da Salma ya wuce hospital. Bai jima da zuwa ba ta farka, ganinsa ta fashe da kuka saboda ta san cikin ya zube. Lallashin ta ya shiga yi tana kuka sai cewa take wallahi sai ta ɗauki fansa, ba za ta haƙura ba. Kallon rashin fahimta ya mata ya ce, "Akan wa za ki ɗauki fansa?" Kallonsa ta tana share hawaye ta ce, "Akan Salma zan ɗauki fansa saboda ita ce ta zubar min da ciki." Nan ta kwashe ƙarya da gaskiya ta gaya mai wai Salma ta ce tunda bata yi ciki ba babu macen da ta isa ta haihu a gidan nan. Ransa ya mugun ɓaci haka ya koma gida saboda Falmata ta zo. Kwance ya tarar da Salma tana chat yayo kanta yana masifa, inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Sai da ya gama masifa sannan ya fita ta raka sa da idanu. Sai bayan sallan isha'i ta shiga part ɗinsa, yana zaune yana aiki a laptop ɗinsa. Ta zauna gefensa ta sunkuyar da kai ta soma magana, bai ce mata komai ba ta sanar da shi yanda suka yi. Ta ce kuma ka sanar da ita na batta da Allah ya yi min sakayya yanda ta saka na ji ba daɗi. Ka ci mutunci na, Allah ya baƙanta mata fiye da haka, kuma na gode sosai da abin da kai min. Na zata za ka iya bayar da shaida a kaina amma ashe ba haka ba ne. Duk wanda ya buɗe baki ya gaya maka na aikata abu za ka yarda, ko da yake ita 'yar gwal ce matar so ba iri na ba wacce ba ta da amfani. Ban da wata kima da daraja a idonka saboda matsayin 'yar aikinka nake, ba ni da wani amfani. Ita ce ta gaban goshi wacce ke kawar maka da ƙishirwarka. Tana gama faɗin haka ta bar falon tana share hawaye. Jikinsa ya yi sanyi sai yanzu ya ga bai kyauta ba abin da ya mata saboda ya san duk rigimar Salma idan ba a jangwalo ta ba ba za ta kula ka ba. Gaba ɗaya ya kasa ƙarasa aikin, tunaninta ya addabi zuciyarsa. Ji yake kamar ya je ya bata haƙuri ya lallashe ta amma ya kasa tafiya. Har 10 ta yi na dare ya yi shirin kwanciya amma bacci ya kasa ɗaukansa. A wani hali take shine abin da yake faɗa. Haka ya fito ƙarfe 1 na dare ya shiga knocking amma shiru, ya tura ƙofar ya ji ta a buɗe. Bedroom ɗinta ya nufa, zaune ya ganta tana kan sallaya tana jan carbi, hawaye na zubowa a idonta. Tsaye yake yana kallon ta zuciyarsa na bugawa da sauri. A hankali ya taka zuwa inda take zaune, shi ma zama ya tare da janyo ta jikinsa yana shafa bayanta alamun lallashi. A hankali ya soma magana cikin sanyin murya ce, "I'm very sorry babyn Ummi. Na san na yi laifi, ki yafe min da ɓata miki rai. Na san halinku na mata akwai kishi. Babu abin da ba za ku iya ba amma har ga Allah ban yarda ba saboda ke cikin ya zube. Na ɗauka haka a matsayin ƙaddara. Sorry Umma Azan." Bata ce masa komai ba sai ajiyar zuciya da take yawan saukewa alamun ta sha kuka. Jin shiru ko da ya duba ta yi bacci.
Gyara mata kwanciya a jikinsa, sai dai baccin ya yi nauyi. Ya ɗaura ta akan gado, ya ja mata bargo tare da kashe mata hasken ɗaki. Ya fita, sai yanzu yake jin ya samu natsuwa. Kwanciya ya tare da yin addu'a. Bacci ya ɗauke sa. Washe gari ko da ya tashi har ta wuce school. Wanka ya zuwa hospital. A hanya ya siya mata duk abin da take son ci ya wuce. Ko da ya je hospital ɗin bacci suke, babu wanda ya tashi, alamu ya nuna ko sallah babu wacce ta yi. Farida ya soma tayarwa. Ta buɗe idanu tana kallonsa ta ce, "Baka koma gida ba ne har yanzu ko a nan zaka kwana?" Ya ce, "Kin san ƙarfe nawa kuwa? Ko sallah asuba ba ku yi ba, ki tashi lokaci na tafiya." Haka ta sauko ta shiga bathroom ta yi wanka. Bayan ta fito, ‘yar aikin Falmata ta taya ta, ta zauna ta buɗe ledojin da ya aje musu. Breakfast ta yi ta kwanta, sai gashi ya shigo tare da doctor, ya ƙara duba ta ya ba su sallama suka dawo gida. Ya so fita amma ta maƙale shi, dole ya zauna a gida, babu inda ya je. Da yunwa ta addabe su ya shiga kicin ya dafa indomie suka ci. Aka kira sallar magariba ya fita. Salma kuwa tunda ta dawo ta yi wanka kwanciyarta ta yi sai bacci. Sallah kawai ke tada ta. Ƙarfe 5 ta shiga kicin ta ɗaura abinci. Ta yi wanka ta shiga gurin hutawa ta zauna tana baiwa Azan nono. Nan ta yi sallar magrib. Sajad ko ya dawo masallaci kenan ya ganta, ƙarasa yana faɗin, "Bebin Ummi, yau kuma nan ake jin zama?" Da murmushi a fuskarta ta ce, "Zaman ciki ne ya ishe ni, shi yasa na fito waje." "Okay" kawai ya faɗi yana karɓan Azan ya bar wurin. Part ɗin Nihal ya shiga ya duba ta bata dawo ba, kiran ta yi a waya amma bata ɗaga ba, ya fito part ɗin Fadila ya koma. Karɓan Azan tai tana masa wasa ya saka kuka sai da Sajad ya karɓe sa. Ya yi shiru. Salma kuwa ciki ta koma ta ci abinci ta kwanta tana chat. Ɓangaren Hajiya Falmata kuwa yau ta samu shiga part ɗin Laure. Zama ta yi gefenta tana cewa, "Laure kenan, yau dai gani ga ki sai yanda na yi da ke. Wai kin ɗauka haka zan bar ki? To kin yi babban kuskure a rayuwarki na auren mijina, don haka za ki girbi abin da kika shuka. Ke ce dai za ki girbi abin da kika shuka, banza 'yar wahala muguwa. Kin ɗauka babu wanda ya san tsiyar da kike aikata? To wallahi Laure ta fi ƙarfinki, sai ta Allah ba taki ba. Za ki tashi ki fice a falon nan ko sai na zo na sauya miki kama?" Ummi ta faɗi da take fitowa daga kicin. Dariya Falmata ta yi, ta ce, "Ke 'yar asara, ni fa ban da lokacinki, da wannan nike ba da ke ba, saboda idan na dawo ta kanki ba za ki ji daɗi ba. Ke kuma Laure, ki jira dawowa ta gare ki." Cikin rashin damuwa da zancen ta Laure ta ce, "Wallahi sai kin yi mummunan ƙarshe. Ki sani duk abin da kika aikata ina sane da su. Ba tun yanzu ba, kallon ki kawai nake, ina addu'ar Allah ya min tsawon ran da zan ga yadda za.